An dakatar da Al Nassr daga sayan 'yan wasa kan bashin Ahmad Musa. Sannan kuma za ku je Dele Alli na Everton ya bayyana yadda aka yi lalata da shi yana ɗan shekara 6. Everton ɗin kuma ta ɗauki ɗan wasa Ashley Young. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta yanke hukuncin dakatar da ƙungiyar nan Al Nassr ta ƙasar Saudiya daga sayan 'yan wasa har sai ta biya bashin da Leicester City ta bayyana cewa Ahmad Musa na binta. Leicester City ta sayar da ɗan wasan na Najeriya a shekarar 2018 ta shigar da ƙaran kuɗin take bin Al Nassr fan miliyan 390. Ƙungiyar Al Nassr ta yi suna ne a duniya bayan ta ɗauki ɗan wasan nan wato Cristiano Ronaldo a bara. FIFA ta ce za a ɗage haramcin ne bayan an daidaita lamuran basukan da ƙungiyoyin biyu suka tabbatar. Al Nassr ta ƙara da sayan ɗan wasan Croatia nan wato Marcelo Brozovic a cikin 'yan wasanta a kakar bana. Kuma ana alakanta ta da niyyar sayan ɗan wasan nan da maƙudan kuɗaɗe wato Hakim Ziyech na Chelsea. Ɗan wasan Everton ɗin nan wato Dele Alli ya ce an yi lalata da shi yana ɗan shekara 6 a duniya. A wata hira da ya da tsohon ɗan ƙwallon Ingila wato Gary Neville, Ali ya bayyana irin cin mutuncin da ya sha tun yana ƙarami kafin a ɗauke shi yana da shekaru 12. Ya ce an yi masa fyaɗe ne yana ɗan shekara 6. Ya ce ya fara shan sigari yana da shekara 7, kuma ya fara tallan miyagun ƙwayoyi ne yana ɗan shekara 18. Ali mai shekaru 27 kwanan nan ya shafe makonni yana jinya saboda jarabar ƙwaya ta barci da kuma matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa. Ɗaya daga cikin matasa masu hazaƙa a ƙwallon ƙafa, Ali ya kasance cikin tawagar Ingila da ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya a shekarar 2018, kuma ya taimaka wa Tottenham zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a shekarar 2019. Amma bajinsa ta ragu kuma ya bar Spurs inda ya koma Everton a watan Fabrairun shekarar 2022 kafin ya tafi aro zuwa Besiktas na Turkiyya a bara. Ali, wanda ya buga wasan ƙarshe a wasanni 37 na Ingila a shekarar 2019, ya koma Everton ne a ƙarshen kakar wasan da ta gabata saboda rauni. Ali ya ce ya fito ne daga asibiti a Amurka makonni 3 da suka wuce, kuma inda ya ce abubuwa da dama sun faru da shi a lokacin da yake ƙarami wanda ba za a iya fahimta ba. A cikin wani sanarwa da Everton ta fitar, ta ce kowa Everton na mutuntawa tare da yaba bajintar Dele Alli wajen yin magana kan matsalolin da ya fuskanta tare da neman taimakon da ake buƙata. Everton ta kulla yarjejeniya da Ashley Young kan kwantiragin shekara ɗaya bayan da ya bar Aston Villa a bazara. Dan wasan mai shekaru 38 ya zama ɗan wasa na farko da Everton ta saya a ƙarƙashin sabon kocin tannan wato Sean Dyche, kuma har ya riga ya haɗe da sauran 'yan wasan ƙungiyar a sansanin da suke shirin tunkarar kakar wasa ta bana a ƙasar Switzerland. An fahimci cewa Young ya fara tattauna da Luton Town, kuma waɗansu ƙungiyoyi a ƙasar Saudiya sun nuna sha'awarsu ga sayan ɗan wasan, amma daga baya kuma ya yanke shawarar ya koma Everton. Mai tsaron baya lashe gasar Europa da kuma League Cup tare da Manchester United, kuma ya buga Ingila wasanni 39 inda ya buga wasa a gasar cin kofin duniya na shekarar 2018 wanda Croatia ta doke su. Young ya buga wasanni 700 a kulob da kuma ƙasa, ciki har da wasanni 32 da ya buga wa Villa a kakar wasa da ta wuce, kuma zai kai ƙwarewarsa ƙungiyar ta Everton da tsallake rijiya da baya a kakar wasanni na biyu da ta gabata.